Ummi, Sannu da shan ruwa.
Ha? Yawwa.
Dan Allah dan Annabi, wayannan abubuwan da kika tara zaki cinye su?
Aha, sosai ma. Bara ma ku fara. Na fara da kan lemo. Bayan tissue ɗin nan fara goge hannuna. Ku samu da Allah kusan ciki na zai iya kaiwa haka. Saboda kai. Inna lillahi.
Akwai.
Okay.
Hajiya Sara, me zai faru idan burin Umar Hashim ya cika?
Dukkanmu nan da muke cikin gurin nan suna mu sheƙaƙu.
Za ku yarda da ƙudurin shi idan ya koma mara gaskiya?
Za mu yarda da wannan ƙudurin nasa.
Su waye za su iya baku matsala?
Masu ofis ofis.
Me yasa kuka kasa kawar da su?
Saboda babu hanyar ne.
Kina nufin Umar Hashim ne kawai matsalar ku?
Wannan fa shine babban matsalar mu.
Kun taɓa jarraba kashe shi?
A tun kafin ka zo, Allah ya taimake ka.
Ai kuwa ni zan jarraba na ga ko zan iya.
Amma yanzu daga nan ina ka nufa?
Zuwa zan yi na kashe shi, a taya mu da addu'a.
Allah ya taimake ka.
Ok, Sani Igwe.
Sani Igwe, Sani Igwe Alhaji. Idan ne na.
Ku je boko.
Wallahi Alhaji.
Hello, kai daɗe. Ok, wai wayoyin? Eh, na ba da odan iPhone 12 Pro ɗin. Eh. Eh, guda 300 na baya a yi mun oda. To ba damuwa, zan ware ma naka suna shigowa insha Allah. Ni ne first dealer a Najeriya dai wanda na fara yi odar su. To ba matsala insha Allah. To shikenan, ya farm center ana dai tattaɓawa ko? Ha, ko dai haka Joni ce ai a ba muku kayan ku. Mu mun fi gane iPhone. To a gaida su Hafizu ba insha Allah duk za su duk a gaishe da su. Yawa. Ka ce mai na ban mai odan Bibo ɗin nan yayo, dan ni ba ta shiga a nan Kaduna. Eh, Hafizu bai yayo odan Bibo ɗin shi, ba matsala.
Ga kuma wani ko Sani member ne.